Fasajada sajidatayn, sai sujada guda biyu. So shi wannan ke ba mu duk wanda yake ya kara wani abu cikin sallah sai ya yi mai sujadan badi. Duk wanda yake ya kara wani abu cikin sallah zai sujadan badi. Nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka biyu ya sallame, da sahabbai suka zo suka faɗi masa ka rage, sai manzo Allah ya komo ya cika sallan, sai ya sujadan kabli gabanin sallama. Nan da ya azafar raka'a biyar suka ce aka kara, sai ya komo sai ya sujada guda biyu. Kaga ya baka me ba'adi kenan. So shi kai da ka rage kabli, kai da ka kara ba'adi. Nan ashakku, kwankwanto, mutum kana shakka, shakka kuma yana kasuwa kashi biyu. Kana shakka me za ka yi? Bina duk wanda yake yana shakka, sallan da na yi na raka biyu na yi ko uku, raka ɗaya na yi ko biyu, raka fudu ne ko uku, to ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa abin da za ka yi ne, wa idan dayanku yayi iza sa ahdukum fi salati, idan dayanku yayi kannuwa yana bai sani ba, yana shakka, falam yadri, bai sani ba shin raka da yayi ko biyu ko a uku ne ko fudu, manzo Allah ya ce menene? Falyabni ala wahid. In yana yi kaman ɗaya ne ko biyu, to ya gina kan ɗaya ne. In yana masa biyu ne ko uku, yayi biyu. In yana masa uku ne ko fudu, ya yi shi uku. Ya gina shi. In ya maka ɗaya ko biyu, ka yi shi ɗaya. In ya maka biyu ne ko uku, ka yi shi biyu. In ya maka uku ne ko fudu, ka yi shi uku. Bayan ka kare, manzo Allah ya ce wal yasjud sajdatayn qabla salami. In yayi haka sai ya sujadan kabli. So shi in kana shakka ko kina shakka, shin raka dai ne ko biyu, uku ne ko fudu, to ki mai da shi ɗaya ne ko biyu, ki mai da shi ɗaya. Biyu ne ko uku, ki mai da shi biyu. Uku ne ko fudu, ki mai da shi fudu, uku. Bayan kin cika sallan ki kin yi, sai ki sujadan kabli, sai ki sujadan kabli. To nan mutum ne na sallah, shi Allah ya yi shi kamar mai kwankwanto ne, kullum ya yi sallah sai na mai kamar na yi rukuyi ko ban yi rukuyi ba, na yi sujada ko ban yi sujada ba, kullum haka yake masa. To in ka kasance kai haka yake maka rayuwanka, za ka yi sujada ne tun lokacin da ka kare sallah, sai ka yi sujadan badi. In ka kare sallah sai ka yi sujadan badi. Kaga kai badi ya kama ka kenan, sabida hadisi da aka samu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Imam al-Bukhari ya rawaito 401, ya ce iza shakka hadukum fi salati, idan ɗayan ku yayi kwankwanto a cikin sallan shi, falyataharras sawab falyutimma alaihi summa liyuslim summa yasjud sajdatayn. Sai ya cika sallansa, bayan ya kare sai yayi sallama. In yayi sallama sai ya sujjada guda biyu. Kullum kana shakka cikin sallah, in kai sallah sai na maka kaman kin karanta Fatiha ko bai karanta ba, kin karanta sura ko bai karanta, kin rukuyi ba ko baki ruku, kullum kin haka yake miki cikin sallan. Yanda zaki ki cika sallan ki, in kin kare shi ki sujjadan badi. Ina fatan mun fahimci. Na farko sujudi sahwi, sujjadan rafkanuwa, sujjadan mantuwa cikin sallah, kabili da badiya kake ka gane. Duk lokacin da yake ka rage wani abu a cikin sallah, ba farilla ba, cikin sunnoni ka rage wani abu daga ciki, za ka yi sujjadan kabili ne. Me yasa? Sabida manzon Allah a lokacin da yake yayi raka'a biyu cikin sallan azafar, maimakon fudu aka faɗi masa, sai ya komo ya cika sallan. Sahabbai na jiran ya sallama ba bi sallama ba, sai ya faɗi ya yi sujjadan kabili. Nan kuma an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake ya kara zai yi sujjadan badi ne. In ka kara wani abu cikin sallah sai kai sujjadan badi. Nan manzo Allah da ya yi sallan azafar raka'a biyar aka ce ka kara, sai ya komo ya yi sujjadan badi. Wani ya baka cewa duk wanda yake ya kara cikin sallah zai yi badi ne. Nan duk wanda yake yana shakka, ji manzon Allah, wai duk kana shakka cikin sallah sai na maka kaman biyu kai ko uku, to ka mai da shi biyu. Yana maka ɗaya ne ko biyu, ka mai da shi ɗaya. Uku ne ko fudu, ka mai da shi uku. Bayan ka kare sallanka sai kai sujadan kabli. Nan ne yana maka kana sallah sai maka kaman na kara, na yi kaza, ban yi kaza ba, kai haka yake maka. To manzo Allah waƙa cika sallanka, bayan ka kare sai kai sujadan badi. Bayan kin kare sai ki sujadan badi. Wanga ita ce. To ina fatan don Allah don annaba jama'a wayanda suka samu video ga su kuma su share. Duk musulmi da yake samun mushkila kan wayan ga sujudu sawi, ina fatan wan ya zama musu sauƙi ya gane yadda zai sallansa.
In wani tangarda ya zo ya iya ya gyara insha Allah. Allah sa mu cikin ladan. Manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ba ka zamto mumini ba ce ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka. Tunda kake son kai ka gyara sallanka, yaya za ka yi kana fama? To yau ka samu wanga, kai ma ka share duk wani WhatsApp group, ku share wujin mutane su gane yadda da su yi sallan su insha Allah. Allah sa mu dace baki dai, mu da ku duka baki da Allah sa mu cikin ladan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi